العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barka mu da wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 17 ga watan 12 shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 18 ga watan biyu shekara ta 2003 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 117. Za mu tashi kitabul itqi. Kitabul itqi, al-itqu shine yantar da bawa. Daga fi'li madi na ataka ya'tiqu ala wazn daraba yadribu, ala wazn fa'ala yaf'alu min babi daraba yadribu. Al-itqu yantar da bawa, bawa a mai shi ba da zanto mai yanci. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: ايما امرئ مسلم اعتق امرا مسلما استنقذ الله بكل عضو منه عضوا منه من النار. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: ayyuma imri'in muslimin, duk wani mutum musulmi, a taka mara'an musliman, da ya tsantar da wani mutum musulmi yana bawa ya mai sai su ɗa, istanqadha Allah bi kulli udwin minhu, to shi din Allah zai kyanto kowace gaba a sanadiyar kowace gaba ta wancan bawa da ya kyantar, shi Allah zai kyanta udwan minhu, gabarsa, min Allah, daga cikin wuta. Ma'ana ga wani mai ba da yanci shine al-mu'tiqu, ga wani wanda aka yantar shi ne al-mu'taku. To lokacin da ka yantar da wannan, sanadiyar kowace gaba ta jikinsa da ka yantar, Allah zai yantar da irin wannan gaba ta jikinka daga wuta. Ka yantar da hannun damansa daga bauta ya zama ɗa, Allah zai yantar da hannun damansa daga wuta zuwa aljanna. Ka yantar da hannun hagunsa, kai ma yantar da naka. Kafar dama, kai ma haka. Kafar kowace gaba ta shi da ta samu ɗanki, to sanadiyar ta kai ma kowace gaba ta za ta samu yanci daga wuta. Ina fatan kun fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wato wannan na daga cikin hadisai da suke zaburarwa don nuna falalar yantar da bawa. Kuma kun san cewa bauta, tabbatar da hukuncin bauta a cikin addinin musulunci ɗaya ne daga cikin abubuwan da waɗanda ba su fahimci musulunci da suke zargin musulunci da shi. To addinin musulunci addinin ƴantar da bautar da mutane ne. Sai a kama wannan a mai su bawa, a kama wannan a mai su bawa da sauransu. Tare da cewa mayar da mutum ya zama bawa abu ne mai dogon tarihi a duniya. Daular Girkawa sun san da wannan tun lokacin su Aflatun, su Aristo, su Aristotle, duk sun san da cewa ana iya mutum ya zama wato bawa. Ha kuma daular Kibtawa ta mutanen Misra, ba kisa su da Qur'ani ya kawo mana ta yadda Fir'auna da mutanensa suka azabtar da bani Isra'ilawa, yaqtuluna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, wato ainihin ƴaƴa mazan su a kashe su, mata kuma a mayar da su bayi ko yanzu. Kaga da akwai bauta a cikin tsarin su. Sannan Turawa lokacin da suka je suka gano filin da yau ake kiransa America, asalin Turawa ba su ne masu ƙasar ba, yan Turani ne. Indian daji su ne asalin zaunannin ƙasar America. Suka kama su, suka riƙa musu azaba, suka azabtar da su, suka bautar da su. Sannan kuma ga yadda Turai sunan su yi kauri wajen cinikin bayi daga Afirka zuwa ga sauran ƙasashen Turai, musamman kuma inda America take a yau. Da kuma irin canjin da waɗannan da ake kira bayi suka samu kansu, har bayan ma an ce sun zama ƴaƴa, irin yadda aka rinka nuna musu a tamyizul unsuri, wato bambanci na launin fata, har yanzu yau ba a daina ba. Amma duk sai su doɗe idanun su gabarin wannan, su toshe kunnen su, ba sa su ji wannan labarin, su aibata musulunci don ya yantar da kafaran maka mutum, ya bautar da kafaran maka mutum fa da wani aka kama ta matsayin fursunonin yaki. Ina fata an fahimta. Sai su aibata musulunci cewa a addinin ku ne ma ya tabbatar da bauta, ai babu bauta gaba ɗaya.
To amma addinin musulunci alal hakika ba shi ne ya bautar da mutane ba. Addinai da dama sun bautar da mutane. Hadara da dama da suka wuce a baya a tarihi, civilization daban-daban na mutanen Girkawa da mutanen Egypt da mutanen Imani sun bautar da mutane a tarihi. Sai dai hanyar da musulunci ya bi ya bautar da mutane ba ita ce hanyar da waɗancan addinai ko tsare-tsare suka bi suka bautar da mutane ba. Hanyar bautar da mutane a musulunci guda ɗaya ce tallin tal, ita ce idan an yaƙi mutane a fagen daga, sai an samu dalili guda biyu za a mayar da mutum ya zama bawa. Dalili na farko al-kufru, dalili na biyu al-qital. Lokacin da mutum yake kafiri sannan kuma ya ɗauki makami zai yaƙi mummuni, to a wannan lokaci ne an ci galaba a kansa sai an mayar da shi bawa. Kuma a wannan lokaci mai da shi bawa za ta ake masa, domin wanda ya zama kafiri sannan ya ɗauki makami zai yaƙe ka, kamata in ka ci galaba a kansa ka mutu ka kashe shi. A sakamakon haka sai aka baka dama na ka iya kashe shi, ka iya mayar da shi bawa. Idan har ka mayar da shi bawa ba ka kashe shi ba, shin mutum zai fito ko ka take masa? Ka ga yadda tsarin yake a musulunci. Idan mutum ba kafiri ba ne, ba wanda zai kama kai mai da su. Idan mutum kafiri ne amma bai ɗauki makami ya yaƙe ka ba, ya yaƙe ka ba, a ce ka kama shi ka bautar da shi ba. To amma sai kuma mu kalli dalilan da suke haifar da bauta a cikin tsare-tsaren. Na farko dai akwai yaƙi ɗin, na biyu akwai kwaci, na uku akwai tsananin talauci. Idan mutum ya gaji ga wahalar duniya ga ya'ya, sai zaɓi waɗansu daga cikin ya'yan ko kasuwa ya kaɗa masa ƙararrawa a siyar don ya ɗan huta. Sun zama bayi. Ba a musulunci ba da wannan ba. Amma su a addinansu da wannan tsare-tsaren nasu na da kafin yanzu a zamanin yau duk akwai wannan. Sannan ka iya sace ɗan wani muka wasu kamar da shi ba ka je ka sanya shi a wani. A musulunci babu wannan. A cikin ka sabubban samar da bauta a cikin su sun fi sabubban samar da bauta a tsarin musulunci. Sababin samar da bauta a musulunci sababi ne ɗaya, shine idan an yaƙi mutum. Shi kuma ɗin abin da zai sa a yaƙe shi sai dalilai guda biyu: ga su kafiri da shi da kuma kafiri ya yaƙe ka. Ko kafiri ne wanda da kuma kafiri ya yaƙe ka, ba za ka yaƙe shi ba. Ina fata mun fahimta. Ko kafiri ne don ya ce shi ya yarda zama ƙarƙashin inuwar gwamnatin musulunci, a ƙyale shi ya kafirta, za a ƙyale shi ya kafirta ka ba za a bautar da shi ba. To amma su kuwa ba wannan ne tsarin su ba. Sannan da musulunci ya tabbatar da bauta, sai kuma buɗe hanyoyin samar da yanci wanda sun fi hanyoyin samar da bauta ɗin yawa. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da wannan hadisi suke so mana. Haka kawai in ka ga dama ka ɗauki bawa ko ka je ka sayo su a kasuwa ka ba su yanci. Sai aka faɗi ga fallau. Idan kai haka sakamakon ka shine kuma Allah zai yantar da kai daga wuta a ranar tashin kiyama. Yanzu a ce kowane ɗaya daga cikin mutum yana da bawa a hannunsa, yau ya ji wannan hadisi wanda yake muttafaqun alaihi daga Abu Hurairah, manzo Allah ya faɗa haka. Kana da bayi guda biyar, me zai maka yantar da ɗaya ko biyu dan ka ba yanta ta da bauta? Domin kaga akwai kuɗin sarwa. Domin duk inda ake karantar da wannan hadisi to babu wanda za a shiga bauta ta wa da mutane za su ta yantar da bayan da ke hannunsu don samun falalar da wannan hadisi ya bayyana. Sannan waɗansu laifuka da mutum musulmi yake yi waɗanda za a ba shi wani horo a musulunci, a ba shi wani punishment a musulunci, za a ga da yawa daga cikin horo da hukuma da ake bai mutum akwai yantar da bawa. Misali, wanda ya kisa bisa ga kuskure. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Idan ka kace bawa mu'mini bisa ga kuskure, abu guda biyu ne a kanka. Abu na farko, wato ainihin za ka kafara. Abu na biyu, za ka biya diya. Diya ta shafi iyalin nan da suka ci. Kafara kuma tsakaninka da Ubangiji. Kafaran yadda za ka yi, abu na farko da ake buƙata kai shine yantar da bawa mu'mini. Sai in baka da halin haka za a ce ka zo ka yi azumin nauka biyu. Sannan mutumin da ya shafi da matarsa da ranar lokacin Ramadana, abu guda uku, ɗaya daga cikin uku zai yi. Abu na farko da manzon Allah ya faɗa wanda ya samu kansa cikin irin wannan hali, kana da bawa mummuni da za ka yantar? Sai in baka da bawa mummuni sai a tambaye ka za ka yi azumin wata biyu a jere? Idan ba za ka iya ba sai a tambaye ka za ka iya ciyar da miskinai 60? Dan wannan ita ce kafara ka. Kaga cikin waɗannan al'amura guda uku, yantar da bawa mummuni, azumi 60 a jere, ciyar da miskinai 60, wanda aka fara gabatarwa? Yantar da bawa mummuni. Sannan idan mutum ya yi zihari, abu na uku, lokacin da mutum ya yi zihari ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa, zai kafara. Daga cikin kafaran nan da zai ababe ne guda uku, na farkon su shine yantar da bawa mummuni. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعدون به.
Sannan idan mutum ya rantsuwa ya zo yana son yi kafara, ba ya da abin da zai ciyar da miskinai guda 10 ko musu tufafi, to sai ɗan tabba bawa mummuni, ko kuma cikin ababen nan guda uku ciki akwai ɗan tabba bawa mummuni, ko ya ciyar da miskinai guda 10 ko ya musu tufafi ko kuma ɗan tabba bawa mummuni. Haka Allah ya kawo kafaratuhu it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Ka duba da hanyoyin da ake tabarwa ne ɗan tabba bawa, ɗan tabba bawa, ɗan tabba bawa. Idan ka da hanyoyin bayar da yanci da hanyoyin samar da bauta, wanne ya yawa? To dan me za a zargi musulunci a kan wannan? To amma idan an sami musulmin da ya tashi bai karanta musulunci ba, har idan an kawo masa wannan sai ya ta ƙoƙarin kariya ya kasa kare kansa. Har wani lokaci sai ma ya ji wani tsautsayi a cikin zuciyarsa, ya ga in kila wannan hukunci ne irin na mutanen da lokacin ana hawa raƙuma, amma yanzu bai dace ba da lokacin da bature ya yi kwamfuta aka yi jirgin sama aka yi kumbo aka je duniyar wata. Kamata yanzu a goge wannan irin da turawa suke ƙoƙarin su balbalar irin wannan tunani ga waɗansu ƴaƴan musulmi da ba su karanta musulunci ba, a ce shari'ar ku ta dace ne da da lokacin da ake hawa raƙuma a yi kwana 7 tsakanin Makka zuwa Madina, amma a yanzu bayan kai ya waye wannan shari'ar ba ta dace ba, ya kamata a ɗan gyare-gyare a cikin ta don ta tafi da zamani. Sai wannan da ya kamata a haka don kila idan an yi haka baturen ya faɗi kalmar shahada, kar Allah ya faɗa idan sai kai gyare-gyare ya mutu da kafin ne ne kusa da cikin yawa a in ya shigo aka shigo haka, amma sai ka ga yana nan da ba su ga yanzu wannan gyare-gyare taqdim ta'khir istibdal hukumin bi hukumin akhar duk sai ka ga wannan ne zai shigo zai ta kafir sama da sai yana ba ta an ba. Amma waɗansu waɗanda suka jarrabu da rayuwar bature sai suka ce a'a yanzu ya kamata a ɗan kwantar da hankali a ɗan gyare gyare waɗansu ababen a ɗan ture su waɗanda aka ga cewa bature kai su huce da cewa mu yan ƙauye ne ko gida ba ne da ɗan gyara. To amma idan Allah bayan wannan bayanin ya ko wani bature da ya isa ya tsaya a gaban ku ba za ka iya ba shi ansa da wannan ba. Wannan fa kaɗan daga cikin abin da malamai suka faɗa duk za su suna nan. Kuma idan ka karanta rayuwar ku ka duba bala'in da suka yi mutane a yaƙin duniya na ɗaya, bala'in da suka yi a yaƙin duniya na biyu, kashe ɗan adam da suka yi gaba ɗaya a wannan yaƙi ɗaya ko idan ka ɗauka ko yaƙin duniya na ɗaya ko yaƙin duniya na biyu, idan ka ɗauki kowane ɗaya daga cikin su gawawwakin da aka samu sun ninninka dukkan jihadin da manzon Allah ya yi da khulafa'ur rashiduna. Kisan da aka yi a cikin yaƙin duniya na biyu kaɗai ya ƙone dukkan wani kisa da aka faɗi daga lokacin aiko annabi zuwa lokacin khulafa'ur rashidun suka mulki so kai. Annabi ko ya shekara 23 yana isar da manzanci, khulafa'ur rashidun sun shekaru 30 kaɗai, sai wannan shekaru 53 gaba ɗaya mutumin da aka kashe a jihadi na musulunci a wannan shekarun da ta kai adadin mutanen da aka kashe a yaƙin duniya ba. Yakin duniya da aka fara a 1941 aka kare a 55, a 45, 39 aka kare 45. Cikin wannan shekara shidan kaɗai mutanen da aka fara sama da mutum miliyan 30 a kashe. To wai zai ba da shaidar in kaje mutum miliyan 1 wanda aka kashe a jihadin da manzon Allah ya lokacin sa da kuma lokacin sa da fara rasu juna. To amma kai dan dokin da ke mai dokin mai ɗauki ya fi su suke da kiwon wani su suke da JBC su suke da wata kiya suke da su haka su wanke su kuma wani shi kenan. Wato siyasar bature shi ne mai da kake zama mai kariya a madadin ka zama mai kai hari. Kai ne da aqidar ka da ideology ɗin ka ya kamata ka kowa ba su hari, amma sai kasance shi yake kai hari ne yake kariya. To daga lokacin da aka mayar da kai sojan kariya ba sojan kai hari ba an ci nasara a kanka. To abin da bature ya ci nasara kenan a kanmu, in dai a yanki ne na tunani da tunani, ya fi mu kafa ta yaɗa tunaninsa, ya fi mu tsayawa ya tsara abin ya shigar da shi, kuma ya riga ya yi imani abin su ya kashe kowace zuciya akan abin da yake son ya cimma. Ya buɗe santa santa na bincike, wannan research center, wannan layer research center, a strategic research center, wace ce wace ce, duk a samu waɗansu da kakwarai da za su rinka yin bincike ya za a kawo musulmi da musulunci cika. Yake ba mu da wata santa ta bincike da ya za mu ba da masani. وللترمذي وصححه عن ابي امامه رضي الله عنه: وأيما امرئ مسلم أعتق امرأتين مسلمتين كانتا فكاكه من النار. ولأبي داود من حديث كعب بن مرة رضي الله عنه: وأيما امرأة مسلمة أعتقت امرأة مسلمة كانت فكاكها من النار. Ya zo cikin riwayar Tirmidhi, Tirmidhi ya inganta hadisin daga Abu Umama, Allah ya kare da gare manzo Allah ya kara da cewa doriya akan abin da ya gabata, wa ayyu mamri'in muslimin, dukkan wani namiji musulmi a atan amra'atayn muslimatayn da zai yantar da mata biyu musulmai, Kana ta fi saka hu min nar, su zan za su zanto su ne fansarsa daga shiga wuta a ranar tashin kiyama. Alfikak shi ne fansa. Sannan riwayar Abu Dawud daga hadisin Ka'ab ibn Murra, manzo Allah ya kara da cewa wa ayyu mamra'atin muslimatin, dukkan wata mace musulma a'taqat imra'atan muslimatan, da za ta yantar da wata mace ita ma wata musulma, kanat fikakaha min an-nar, da ita ma za ta zanto fansarta daga wuta a ranar tashin kiyama. Kaga duka waɗannan hanyoyin da ba da yanci. Kuma ka duba musulunci ya ce ku yanki kafirai, kuna kashe su ne daidai lokacin da suke kashe ku. Sai suka yi faranda suka mika hannu, zaɓi aka bayar guda huɗu, sai wanda shugaba ya ga dama ga shi ba su ba. Ko da sai faranda ya shugaba ya ga dama zai iya cewa a kashe su, ba a yi laifi ba. In ya ga dama a ce a kama su a mayar da su bayi, ba a yi laifi ba. In ya ga dama a ce a kama su amma su fanshi kansu da kuɗi, ba a yi laifi ba. In ya ga dama a kama su ce ku je mai ɗan tafi an ba ku ɗinki kyauta, duk ciki kowanne shugaba ya halatta. Fa idza laqitum alladhina kafaru fa darba riqab hatta idza askhantumuhum fashuddu alwasaqa fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tad'a al-harb awzaraha. Kaga na ayata ta guda biyu, fa imma mannan ba'du, ko dai ku yi musu baiwa da yanki ku ce a zo an yantar da ku, wa imma fida'an, ko ku ce a ku fanshi kanku da dukiya. Haka za su yi hatta tada al-harb awzaraha, wato har sai yaki ta ruwan isa kwanta. Sannan sauran ayoyi kuma sun yi wadancan bayani da sauran hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam sun yi bayanin cewa idan an ga dama a kashe su gaba ɗaya, ko idan an ga dama kuma wato ainihin a riƙe su a matsayin bayi. Kusan ababen nan guda huɗu kowane. Inda musulunci sha'awar kisa kawai yake da ba sai ce kawai zaɓi ba wani zaɓi kawai ku kashe su. Inda musulunci sha'awar bauta yake kaɗai da sai ce kawai a bautar da su ba wani zaɓi. Amma cikin sai aka ba ku wannan saboda kowa kala kala ne. Cikin kafirai akwai wanda sun yi ta'addanci a tarihi, sun kashe sun kashe sun kashe. Dan Allah a yau idan kai shugaba ne jihadin musulunci sai ka kama sharuwan a hannunka, cikin ababen nan guda huɗu ne za ku masa. Haka kuma ta yi sharuwan ya mutu biyar a hannunka, ko ba haka ba? Da sharuwan da mutu kamata mutu zai biyar a hannunka in kai kana jihadin musulunci da gaba. Ina fata an fahimta. In kuma kai shugaba ne sai ka kama shugaban Koriya ta Kudu ko ta Arewa, kaga alal kalli a madadin da kake yi ka ce fanci kanka. Menene fansan kanka? Sai ka kawo zara kanka ba da kake so ku da guda 50 da sai akwai musu da yake nufi ya ganin jihadi da ita. In suka iya saka mai yanci. Akwai haka a musulunci. In kun kama wani arnan mai amfani, kwakwalwarsa tana caji, ya iya waɗansu ababe suka fito, ko dai mu kace ta ko ka fanci kanka, ya zan yi fanci kanka koya wa waɗannan. In wani mutane ka iya koya musu, in har da magunguna ne ka iya koya musu, in kika ce ka iya asibiti kwararren likita ne koya musu, wani injiniya ne da ka ne koya musu, sai mu ba su aiki. Ba wai manufar musulunci shi ne zubar da jinin ba. Ya za a yi abin da zai haɓaka daular musulunci ba ta kwarjini. Wani lokacin kisa ne ka a samu wannan kwarjinin in an kashe a zalimi, wani lokacin a'a yanki ne za a ba su sa daular musulunci ta bunƙasa. Ina ma an fahimta. Alaikum salam.
A wajen idan aka yi jihadi ɗin sai musulunci aka kama bayi. A wajen magana ɗan yankarwa ɗin nan ba to idan bayan su kasance a gurin da zaune gidajen su kuma ba sa sallah. To ma
Kafirai ne sai wanda aka ce in ka ga maka yanka su kafirai ba maganar ma musulmi dan wasu su sanin su yi.
A wanda ma sai ya ki ta kamo kafirai ɗin. Aka ci galaba kan kafirai aka bar su amma sun kafirai. Kuma ba sa sallah kan wannan wajen to malam wajen yankarwa ɗin.
To dama kafir yana sallah ne?
Ya da ba da
Ai ba raban su ake ba. In an ce za a mayar da su bayi su sai su gaba su raba ko da ake raba ganima. In an ce a mayar da su bayi kenan. Amma idan kike su za a aiki ba za a ba kowa ce yayi ba za a raba ba kowa su sanar ba ba ake ba. Ka gani? Wannan hadisi dukkan su da su ne. Wa ana bi Dharr radiyallahu anhu qala sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyu al-amali afdalu? قال إيمان بالله وجهاد في سبيله. قلت فأي الرقاب أفضل؟ قال أغلاها ثمنا وأنفسها عند أهلها. متفق عليه. Abu Zar Ghifari ya ce na tambayi manzon Allah nace da shi ayyul amali afdalu, cikin ayyuka wanne ne mafi fifi? Sai manzon Allah ce imanin billahi, yin imani da Allah, kaɗin ta shi da mai da shi kaɗai da yake kanta a masa bauta ba tare da abokin tarayya ba.
Wa jihadun fi sabilihi, ko kuma jihadi dan yaɗa kalmar Allah a ban kasa. Wannan na cikin mafi fita ayyuka da mutum zai yi. Kuntu, sai kuma nace da shi, fa ayyu riqabi afdalu, cikin bayi wani bawa ne ya fi falalar a yantar da shi? Kana sai manzo Allah ce aglaha samanan, wanda ya fi sauran bayi tsada, wa anfasuha inda ahliha, bawan da ya fi daraja a wurin masu shi. Kila ka iya samun mutum yana da bayi guda biyar, amma cikin yanki tambaya wanne shi maka amfani, yake kai wani. To irin wannan bawan ka sayi su ka ba shi yanki, shi ne ya fi lada sama da dukkan wani bawa da za ka yantar. Ko ka je kasuwa, wannan bawa a ce na wannan bawa a ce kaza, wannan a ce farashin kaza, har a je kan wanda farashin sai na kowanne yin sama. To ka sayi irin wannan bawan ka yantar da shi, shi ne ya fi falala sama da kowanne yantar da bawa. Kaga duka waɗannan hadisi suna nuna mana wato ainihin falalar yantar da bawa kenan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Ya kuri bari mu dan gaba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man a'taqa shirkan lahu fi 'abdin فكان له مال يبلغ ثمن العبد قوم قيمة عدل فأعطى شركاءه قصصهم وعتق عليه العبد وإلا فقد أعتق منه ما عتق. متفق عليه. ولهما عن أبي هريرة رضي الله عنه وإلا قوم عليه واستسعي غير مسكوك عليه. وقيل إن السعاية مدرجة في الخبر. Wani hadisi an kai daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah ya ce man a'taka shirkan lahu fi abd, wanda ya yantar da rabansa game da wani bawa, bawa ne guda ɗaya mallakar mutum uku, kun haɗa kuɗi kun saya, ko kuma ya faɗo a cikin gadon ku lokacin da mahaifin ku ya rasu, aka ce ko uku kuke da shi. Kaga bawa da yake wurin mutum uku, sai kai kace ka ƴantar da naka rabon. Yanzu wannan bawa yana da 1/3 yanci, 2/3 bauta. To ya zai yadda zai ce ne a yau Talata, ranar da rabona ne gona ta kamata je ya aiki ko masana'anta ta ɗalibi ba wanda ya sa aiki. A gobe rabon wane zai je yawa wani aiki, a jibi rabon wane zai yawa wani aiki, gata ranar da dama ne kamata yawa duk kuma na yan taɓa ɓangare na tsari. Duk kwana biyu shi bawa ne, duk kwana ɗaya bayan shedewar biyu shi ɗa ne. To duka mutumin da ya yantar da rabansa a cikin bawa ɗaya shi ne a saka shirkan lahu, wato rabansa sharaɗinsa fi abdin cikin bawa, fa kana lahu malun yablughu thaman al-abdi, kuma ya kasance yana da kuɗin da sun kai farashin wannan bawan, kullu ba qimata adli. To sai a kimanta kuɗin wannan bawa ɗin inda za a kai shi kasuwa in nawa ne. Fa a ta shuraka'ahu kisatahum, sai shi wannan da ya ba shi yancin nan na ɓangaren sa ya biya sauran rabon su da suke da shi na mallakar wannan bawa, wa ataka alaihi al-abda, wa yantar da bawan gaba ɗaya. Kun gane? Lokacin da kuke da bawa ko uku, sai ka yantar da naka ɓangaren. Ka'idar musulunci shine idan kana da kuɗi sai alƙali ya kira ka a yawa bawan farashi ka sai shi gaba ɗaya, sai ka yantar da shi, sauran su karɓi rabon su. Wato kaga a nan wurin kila wani shi a to ya an matsanta masa ba haka yayi niyya ba, shi yayi niyyar ya ba da yankin ɓangaren sa kadai, amma ba da niyyar ya sai sauran rabon suwa ne kuma ya yantar. To amma a nan wurin saboda kwaɗaituwar musulunci wajen samar da yanci sai aka yi wannan hukunci. Sannan ba shi kaɗai aka hukuntawa ba, sauran ko da ba su yi niyyar su yi ba sai sun karɓi gurin, sai an ba su gurin. Dan alƙali zai zo ya kalli bawan ya ce to wannan bawa dai in za a kai shi kasuwa zai yi kaza, sai ce to kai kawo kaza kawai gaba ɗaya, sai kawo, sai a ce bawa ka samu yanci. Idan aka kawo shi kenan, wato sai a bai waɗancan sauran kasan su da ya rage. Ina fata an fahimta. Sai a kimanta shi kenan ya samu yanci. Wannan idan yana da kuɗi kenan. Wa illa in ko bai da kuɗi fa, ya yantar da nasa ɓangaren, bai da kuɗin da ya so ɗaya ɓangaren, aka kamar ba aka ta to ɓangaren nan da ya yantar ya yanci, sauran kuma yana a matsayin bawa. Wannan shine bawa da ake kira al-abdu al-muba'adu. Al-abdu al-muba'adu bi ma'ana ba'dahu hurrun wa ba'dahu abdun. Wani sashin fa bawa ne, wani sashin fa ɗa ne.
Walahuma a riwayar Bukhari da Muslim ana Abu Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi, wa illa in ko ba da abin da zai biya ko alaihi wa tus'iya ghayra masqutin alaihi, wato wancan da ya yantar da bawan, ko an kimanta bawan ba da kuɗin da ya biya farashin bawan gaba ɗaya ballantana a bashi yanci duka, ko ma alaihi sai a kimanta shi bawa ɗin, wa tus'iya sai a sa shi ya yin aiki ghayra masqutin alaihi, ba tare da an wahalar da shi ba, gwargwadon yadda in ya kammala wannan aikin zai samu yanci. An wani da ya za a yi kenan, ni na yantar da ɓangare ba wadansu mutum ne sun da su yantar da nasu ɓangaren ba. To sai a ce to da ka'ida yanzu idan ka ɗauki a ku kawo kuɗi a saya, to a kai kawo kuɗi idan a ba su yanci da wani ba da kuɗi na yantar da ɓangaren. Sai a ce to shi kenan, yanzu inda za ka ɗauki lebura a gonarka ya maka aiki na wata kaza, nawa za ka ba shi? Kaza ne. To sai a ga cewa iya wata nawa ne wannan bawan zai iya yin aiki su kai kuɗin da za a iya sayan shi a ɗantar. Ina fata an fahimta. Sai a kimanta, sai a ga aikin wata ɗaya ne. Sai a ce shi kenan, je gonar wani ko kwana 15 tana aiki, ta samu 2 bisa 3 yanki kenan. Je gonar wani ko kwana 15 tana aiki, ta gama samun yanki kenan. Shi ne wasu iya sai a sanya bawan ya fi yin aiki. Amma fa kar a ce tunda an sa shi wa aikin kwana kaza ya sami aiki, ka zo ka dinga nuna masa aikin da ya fi ƙarfin sa. Sai manzo Allah ya gaura masfukin alaihi, ba tare da an matsanta masa ba wajen aiki, ba tare da an tsora masa abin da ya fi ƙarfin sa ba, daidai abin da zai iya shi za a dora masa. An gane ko? Wakila a wani kaulin aka ce inna isti'ayata mudrajatun fil qabr, wannan aiki da aka ce bawa yayi ba lafazi ne da ya fito daga bakin manzon Allah ba, lafazi ne mudraj, wato ɗaya daga cikin marwayata ya faɗe shi. To amma magana ce mai rauni, ba idraji ba ne ba, tabbata haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. Kun ga duk a nan gurin wato ainihin kwaɗaituwar musulunci wajen bayar da yanci da mutane shi. Ba zaɓi ne na musulunci mutum ya zama bawa ba, sai in yana cikin wani halin da bautar ita ce ta fi dacewa gare shi. To kuma bauta takan dace da mutum wani lokaci, saboda ba ta shi gara bautar da shi, ko ya kasance a idan aka bautar da shi, kila bautar na za ta sa idan yana hannun musulmi na gari ya kwaɗaitu ya kalmar shahada wa musulunta, kaga ya zama mafi alheri a gare shi. Ta ko ina dai in ka musulunci ya tsara abu, to akwai alheri da kake da
A ganin da kafara da mutum ne zai yi kafara ko baya da bawa, amma kuma yana da kuɗin da zai iya sayan bawa, zai iya sayan bawa ya aiki da
zai ai ba ta ake dole kafarar bawa sai in kana da mallakar bawan ba, ko kana mallakar sa ne ko kana da kuɗin sa, za ka je kasuwa ka sai ka yantar da shi. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: لا يجزي ولد والده الا ان يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. Manzo sallallahu alaihi wasallam la yujzi waladun walidahu, la yujzi waladun walidahu, babu wani abin da ɗa zai yi sakan yawa mahaifinsa a ce ya sauke haƙƙin mahaifinsa, illa an yajidahu mamlukan, shi fa in ya samu mahaifin nan nasa a yanayi na bauta ana mallakarsa a wani wuri a matsayin bawa, fa yashtariyahu, sai ya saye shi, fa ya'tikahu, ya kwantar da shi. Wannan ne abin da mutum in yayi za a ce to ya cika haƙƙi na mahaifinsa. Amma duk sauran abubuwa kamantawa mutum ne iyakacin yi, sauran kuma Ubangiji ta'ala ya ga kokarinka sai ya yafe maka sauran. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin a ce lallai yan tabba bawa abu ne mai girma. To yanzu da yayi da ɗaga mahaifinsa ba za a ce lallai ya sakan ya masa ba sakamako irin wanda ake buƙata, sai fa in ya same shi na matsayin bawa ya sai yake yankin da shi, sannan za a ce ya cika. San ki iyaye yana da girman kai, sannan kuma in tabba bawa yana da falala, tunda ba abin da mutum zai yi cika a mahaifansa sama da irin wannan.
Kila ba haka.
Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ne ko eh?
Kila ba haka tsada tunda ba zai
Eh to sai idan mutum ya je so mahaifinsa yana bauta, wanda za ka faɗin ya gane lallai mahaifinka da ya kana da matsala, zai iya yi a dawo da dama don ya san lallai kana son yanci. Alaikum salam.
Za a yi kayan zuwa ba wa shiga
Eh, zai iya yiwa idan muka fita yaƙi mu da iyayenmu kafin sai kama waɗansu daga cikin mu, dawo dawo gida lafiya, amma baban sa an kama shi a wajen yaƙi, ba za ba hannun to a abin da mai sauƙi wannan.
A fita sai yan dabawa abu ne wanda yake mai girma, shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam har lokacin da ya zo mutuwa abin da yake cewa mutane: as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, ma malakat aymanukum, as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum. Ko lizinci sallah, ko lizinci sallah, sannan ku kyautata ma bawunku, ku kyautata ma koyanginku, ku kyautata ma bawunku. Haka yake ta faɗa har bar duniya sallallahu alaihi wa sallam.
Allah da
Na'am.
sai suna da bawa dan kuma har ko kafira sai ya kore cikin kafaru ne suka same shi.
Idan mutum yana da bawa kuma ya kasance bawan nan ba musulmi ba ne, kuma kafara ta same sa, shin ka yi yankar da shi a wajen kafara? Na farko dai cikin kafara akwai inda aka nasanta lalle bawa din ya zama mummuni. A irin wannan wurin babu wanda za a yi ta yantar da kafiri a madadinsa. Ubangiji ta ce wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Kaga ana raqaba mu'mina. Allah ya nasanta raqaba din ta zama mu'mina. An gane ko? Amma a kafara ta rantsuwa ya ce bawa kawai, bai ce mu'mini ba. Fa kafaratu yut'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Kaga mutum mu'mini ba. Haka kuma wajen yari bai ce bawa mu'mini ba, ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Nan ma ba ce mu'mini ba. To sai malamin suka faɗa, shin za mu ɗauki mummuna ta can gurin mu ɗauka cewa ko da ba faɗi mummuni ba lallai mu samu mummuni a wurin? Wannan kuma malamin suka ce haka za a yi, domin hanyar mutlaq al muqayyad, wurin da nasi ya zo mutlaq sai a ɗauke shi a inda ya zo muqayyad ya yi aiki a kansa. Ba wa mummuna ko da ba a bace ta ba. Wannan suka ce a wannan ba laysa ala itlaqihi ba, ko ina ba ne ake hanyar mutlaq al muqayyad al muqayyad ko illa idza ittahada al hukm wa sabab, ittahada al hukm wa sabab. Dole ya kasance hukuncin ya yi daidai kuma sababin da ya haifar da hukuncin ya yi daidai. Idan ba hukuncin ya daidai ba, idan ba sababin ya daidai ba, ba ya ɗauki hannun mutlaq al muqayyad. Hukunci a nan in tunda bawa a matsayin mai kafara kaga ya yi daidai, amma sababin fa a watan aya ta suratul nisa sababin da ya sa in tunda bawa shine ne kisa. A nan cikin suratul mumtahina, a cikin suratul mujadala sababin da ya sa in tunda bawa shine ne jawabi. Kaga sababin ya zama daban-daban, dan haka ba za a hanyar mutlaq al muqayyad ba. Ba su matsala ce da malamai suka saɓani a kanta. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من ملك ذا رحم محرم فهو حر. إذا من lura da hadisi ta fuskar mi'rabi, idan aka ce man malaka za rahimin, lafazin mahram ma mawqi'uhu min al-i'rab? Maka karatu ma yake lafazin mahram menene matsayinsa a al-i'rabanci? Eh, a'a, ba zai zama na'atun rahim ba, ba zai zama rahimin maharamin ba, zai yi ba. Sai dai za man malaka za rahimin sai zan to maharaman. Za rahim, dukan wanda ya mallaki za rahimin dan uwanka, duk wanda ya mallaki dan uwansa muharramin sa. An gane ko? Zaran ne shine dan uwa maharamin muharrami, fa huwa hurrun. To wannan dan uwan naka da ka mallaka ya zama da. Ina ba zan fahimta. Kanin ka yana wani gari, yi su garin kuma yaƙin da ya yaki garin ku, ko kuma kuna nan garin, sai kuka ci su da yaki, da aka zo rabon bayi sai kanin ka ya faɗo hannunka. Bayan ya hannu ya faɗo hannunka an zo gida sai ka dawo kanin ka ne, shi kenan ya zama da. Saboda me? Saboda yankwantaka. Ko mahaifinka ya faɗo hannunka bayan an yi kafa bayi, sai ka duba ai mahaifinka ne, shi kenan ya zama da. Dan ba ka zuwa ka mallaki mahaifinka. Ina ba dan gaida. Shine ma'anar man malaka zarabu min mahramin fa huwa hurrun. رواه أحمد والأربعة ورجح جمع من الحفاظ أنه موقوف. Da yawa daga cikin huffaz suka ce hadisi ne mawqufi, ma'ana maganar Samura ce ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma dai zance mafi inganci hadisi ne marfu'i kuma sahihi ne.
Wannan ya ba da koyo ba yaro ne na bayan
Dan ba
sai mahaifin kuma ya yanka wani yaro ne.
Da ba ya wannan ba an ba ka shi ne a matsayin kai ne kuke mallaka sa.
Ya ƙarfafa.
Wannan kuma wani ne yake da maka saka ka sayi daga lokacin da ka sayi ya samu yanci. Haka wancan daban, wannan daban. Wancan wani ne yake bautarsa, za ka hana shi bautarsa? Ba za ka hana shi bautarsa ba.
Ko da kafin shi zama ɗaya.
Daga lokacin da ka je ka sayi shi ba sai ka kawo shi ba, sannan za ka ce na yantar da ka. Daga lokacin da ka sayi shi ya zama da. Amma wannan kuwa rabon baya ko sai ta zo hannunka, sai ka fahimci a ce ma'aikinka ne ko gwamnati ne ko ƙaninka ne ko dukkan wani mai dangantaka wanda irin dangantakar da inda a ce shi na mace ne za a yi shi mace ne ba za ta aure shi ba. Kaga shi ne zaran yin maharam kenan. To shi na riba zama ɗauke. Kaga akwai bambanci kenan. An gane ko? To amma me yasa aka ce maharamin a madadin maharaman? Dan da rabin kamata a mun malaka za domin za ta yi wasu cikin asma'ul khamsa allati turfa bil wawi wa tunsabu bil alif wa tujarru bil wawi. To amma sai kasance da shi za ta ga mansub ne, ya kamata shi ma zanto maharaman domin la'at ne, wa la'atu tabi'un liman hutihi raf'an wa nasban wa jarra. Amma za ka ce za rahimin maharamin, to an yi masa maharamin duk da maharamin ya kamata ya zama to an yi masa jarra ne min mujawarati dan maƙwabtaka. Yani Allah idza jawara majruran fa huwa majrur, yujarru al-lafzu bi mujawaratihi bil majrur. Wato lafazi aka yi masa jarra wani lokaci ba dai shi ya cancanci jarra wato dan ya maƙwabtaka da ne majrur. Kaga rahimin wato mudaf ilayhi ne na za, kaga mudaf ilayhi ko majrur ne, sai dan to maharamin kuma ya makwabci da haka kuma sai sami jarra. Kamar yadda Ubangiji ta Allah ko bal huwa qur'anun majidun fi lawhin, to lawhin mahfuzun ko mahfuzun ya lura da sai Qur'ani qira'a biyu ce, akwai qira'ar fi lawhin mahfuzun, akwai fi lawhin mahfuzun. Idan muka ɗauki mahfuzun wato ya zama na'atu min qur'anin, bal huwa qur'anun mahfuzun fi lawhin, yadda kike an gane ko sai zan to mahfuzun din ne na'atu ne na qur'anun. Kaga qur'ani kuwa marfu'in ne, da haka sai mahfuzun kuma zan to marfu' li'anna Allah tabi'un li marfu'i raf'an wa nasban wa jarra. Amma idan muka ce bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuzun, to suka ce mahfuzun ɗin nan ba wai na'atu lawhin ba, a'a an yi masa jarra ne da mujawarati dan mahfuzun ne ke rubuta qur'anun mahfuzun fi lawhin. Ina fata an fahimta. Na tabbatar ko ku fahimta ba zai samu lada saboda kyakkyawan niyyar insha Allah ta'ala. Wa Imran na'am.
Malam, to idan aka yi kamar an kawo bayi sai aka zo aka yi to ni kuma wanda ya fara cikin gina wannan wani da hadisi ne a nan to wanda ka dan uwa ne kamar ya to ko kuma wani makwabci ya yi wani yake dan uwana kuma ka suna hana ni kuma sai wani fara ne da na zuwa kuma ga dan uwa ne a ban malam zai iya biya wa ne in ce ya karɓi wannan suna baya ni in karɓi dan uwa ne ke kusa wanda zama.
Za ka iya. Za ka iya. وعن عمران بن حصين رضي الله عنه أن رجلا أعتق ستة مماليك له عند موته لم يكن له مال غيرهم، فدعا بهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فجزأهم ثلاثا ثم أقرع بينهم فأعتق اثنين وأرق أربعة وقال له قولا شديدا. رواه مسلم. وانا حديث أن تقول عمران بن حصين الله في قال دا غريسي ya ce manzo Allah ya ce anna rajulan a'taqa sittata mamalika lahu, akwai wani mutum da ya yantar da bayi guda shida da yake da su, duk ya yantar da su gaba ɗaya inda mutu lokacin mutuwarsa, ya ce in ya ba ku yanci, lam yakun lahu malun ghayruhu, ba ya ɗauki dukiya sai wannan bayi. Kaga nan wannan yantar da kai ba, tunda ba sa halatta mutum ya bayar da sadaka da dukkan abin da ya mallaka, zai bayar da menene? Sulusi ɗaya bisa uku, sauran ya bari saboda maza. Sulusi zai bayar a cikin wasiya, to shi sai bayar gaba ɗaya. ولم يكن له مال غيرهم بعد wasu dukiya sai wannan bayi. Fada'a bihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo da su, fajazza'ahum salasa, ya kasa su gida uku, nan biyu, nan biyu, nan biyu, thumma asra bainahum, sannan sai musu qur'a, fa aka tasnain Guda biyu suka sami yanci, wa araka arba'atan, guda huɗu aka mayar da su bayi dan ƴaƴansu su gada a matsayin gado. Wa qala lahu qawlan shadida, manzon Allah ya faɗa masa magana mai kaushi saboda ya saba wa ka'idar wasiya. Da in mutum zai wasiya ko zai sadaka da dukiyarsa lokacin mutuwarsa, ba shi halatta ya sadaka da dukkan dukiyarsa ko ya wasiya da dukkan dukiyarsa, sai dai yayi da 1/3 ko abin da bai kai 1/3 ba. Da haka tunda yayi wasiya ba ta daidai ba, ka'ida ta shugaba ko alƙali sai ya mayar da ita ta ne ta zama daidai, dan ba a zartar da dukkan wasiyar da mai ita ya kuskure. Da haka Allah ce faman khafa min mutin janafan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alayhi inna Allah ghafurur rahim. Dukkan wanda ya tsoron kaucewa gaskiya daga mai wasiya, sawa'un da ganganci ne ko kuma da jahilci ne, fa aslaha bainahum sai ya gyara, fala isma alayhi, babu laifi. Ba cewa ya wani zai wasiya ka canza, ita ta kuskure da haka aka mai da daidai. Ya wasiya ta saba wa sunna sai a mayar da ita da mata sunna. Ina fatan kun fahimta. To kaga nan bayan shi da wa'yantar da shi 1/3 shi ne na biyu, da aka sanar da Allah ya kasa su nan biyu, nan biyu, nan biyu, sai aka yi ƙuri'a. Da aka yi ƙuri'a, idan biyun da suka zaɓi yanci to sun zama su ne suka yantu, hudun kuma sun zama sun zame suna nan cikin bauta, magadan su za su gaba. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da ke tabbatar da ƙuri'a a cikin addinin musulunci. Waɗansu ƴan malikiya ba su yarda da ita ba. Da wannan kuma alƙadi Abu Bakar ibn al-Arabi ya musu raddi, yake wannan hadisi Imam Malik ma ya shi kuma ya kafa hujja da shi kan halaccin yin ƙuri'a. Kar ba sai ƙuri'a ta zaɓe ba, ƙuri'a ta tantance wa ya fi cancanta a yi masa kaza ko a masa kaza. Kamar kana da mata guda biyu za ka yi tafiya, kuma tafiyar nan ko da guda ɗaya kake son kai, kuma kowace ta ki hakura ta ce dole sai a jire ta, kuma ba za ka yi tafiya da su duka ba, ka ga sai kai ne sai kai ƙuri'a. Amma in kai ta ce na yaji a tafi da kai shi kenan, in kuma za ka da hakura da halin ka tafi da su duka shi kenan, ba maganar ƙuri'a. Kai za ka tafi da guda ɗaya ne kawai, su dole su kawo ƙuri'a, ba zaɓe za ka yi ka zaɓe da guda za ka tafi da ita ba. وعن سفينة رضي الله عنه، سفينة لم يجب da wannan sunan. وعن سفينة رضي الله عنه قال: كنت مملوكا لأم سلمة، فقالت: أعتقك وأشترط عليك أن تخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما عشت. رواه أحمد وأبو داود والنسائي والحاكم. سفينة يقول: كنت مملوكا لأم سلمة، لا زنت باوة لأم سلمة ما ترمى الله كده. فقال سيدي أعتقك ذنب ينتي، أما وأشترط عليك أن تخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما عشت، أما بشرط za ka rinka wa manzon Allah hidima, ka zama masa yaron gida iyakacin matsawar rayuwarka. Ka yarda da wannan zuciya yarda sai ta yanka. Yanzu shi yaro ba ta cewa shi ba aiki ɗa ne ba bawa ba ne, duk abin da ya kamata ka ya samu na yanci ba shi ne. In ya samu dukiya ba na Ummu Salama ba ne, dukiyarsa ce, amma ta ba da sharadin zai wa manzon Allah hidima a gidansa. An gane ku? Wannan hadisi ne hasan. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Hakim. Hadisi ne hasan, da haka ana kafa hujja da shi kenan. Na'am.
Akwai bambanci ne tsakanin Sufaina da kuma Safina?
Akwai bambanci ƙwarai da gaske. Safina ya zama jiki da tasbih kenan, Sufaina da shi ga tasbih kenan, da bambanci tsakanin. A riwaya yadda ya tabbata gwarai shi ne Sufaina, in ma samu kuskure rubutu ni ma da a Safina ya rubuta, amma tun da na koma hadisin asalin inda yake Sufaina za a gane dan ta koma a asalin inda yake Sufaina ne gidan musiyin wa sarfil fa. Wato wannan da cikin amfani lokacin da duk za ka yi karatu da littafi da zanto kana da kayan aiki. Kowane hadisi da ke nan wuri idan na zo karantar da shi, nakan bi diddigin inda yake asali. Ya ce rawahu Ahmad, sai aka bi diddigin gani. Rawahu Tirmidhi, sai ka bi diddigin gani ya yake a can wajen, ne bambancin lafazi tsakanin can da nan, gwargwadon yadda wani lokaci ya bayar. Wani lokacin a sami wani lokacin da ka iya yi gaba ɗaya, wani lokacin kuma ka yi wani da wani duka gaba ɗaya ba. Amma dai mutum zai iya cikin ƙoƙarin sa saboda bayar da amana ta
Su ce to wai wannan hadisin ya shafi mutanen Farisa din ne kadai. Amma abin da za su lura, lan yufliha qaumun, qaumun ɗin nan na kira ne, ya shafi kowane irin mutane, ko mutanen Farisa ko mutanen Larabawa ko Hausawa ko Yarbawa ko Inyamurai ko farare ko bakake ko wankan tarwada ko na da ko na yanzu, qaumun ya shafi kowa da ne, tunda na kira ce. Lan yufliha qaumun wallu amrahum imra'a, kuma ya ce imra'atan, ita ma ta tafi kowace irin mace ce aka shugabantar, da mai ilimi da jahila da balarabiya da wadda ba balarabiya ba, da mai shekaru da wadda ba mai shekaru ba, da wadda kowace ce ita. Ina ba ta an fahimta. Dan man Dawud.
Eh.
Kuma za a ga musulmai da wasu ke Bombay. Yanzu misali a wannan watan na gari akwai fatin da
Wannan watan da muke ciki? Eh.
Akwai fatin da kansulan armiya ne. Domin sun kuma wanda ya shiga kan musulmi ne suka fara suka gabata wannan watan. Domin wannan watan shi ne ɗaya. Kuma wasu kansulan a wani fati sun farko armiya ne yana da sun fati masu ƙarfi.
Abin da man dawo ke cewa waɗanda ke nan gurin nan unguwar nan da muke ciki nan cikin zuwa.
وعن عائشة رضي الله عنه كريك سؤال. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إنما الولاء لمن أعتق. متفق عليه في حديث طويل. An karbo daga Aisha Allah ta kare da gare ta tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innamal wala'u liman a'taqa. Sande walici yana tabbata ne ga wanda ya yantar da bawa. Wannan hadisin mun karanta shi a baya a kitabul buyu idan ba ku manta ba. Lokacin da Barira wata baiwa ce ta Aisha, asalin ta baiwa ce ga waɗansu mutane. Suka zo ta Aisha wannan aikace aikacen su. Sai masu mallakar ta suka rubuta mata fansa cewa ta bayar da kaza ta fanshi kanta. Za ta fanshi kanta cikin shekaru 7. A karkasa kuɗin da za ta fanshi kanta cikin shekaru 7. Da zai ta faɗa Ummu na Aisha, ta Ummu na Aisha ta ce ta yi shawaran kawai ta saye ta ta mayar da ita baiwarta. Ta yantar da ita ta mayar da, wato ta saye ta sannan ta yantar da ita. Kun gane da kyau? Ta ce zai yi shawaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ita wannan baiwa ta je ta faɗa iyayen gidanta, sai iyayen gidanta suka ce eh sun yarda su sayar da ita, amma wala'inta yana hannunsu ba a hannun Aisha ba. Sai Aisha ta faɗa manzon Allah, sai manzon Allah ce a'a ku sayi ta wastaru lahum alwala, amma ki ba su sharadin sai dai ke ce kike da walicinta. To shi alwala wato silatun bainal mu'tiq wal mu'taq, wata dangantaka ce tsakanin wanda ya yantar da wanda aka baiwa yanci. Lokacin da duk ya zanto kai ka baiwa wani yanci, to kana da wata falala a kansa da inda zai mutu za ka ci gadon sa. Ina fata an fahimta, haka musulunci ya tsara. An gane ko dama sababban cin gado guda uku ne, ko dai dangantaka ta jini, ko auratayya, ko kuma wala. Asbabu mirasul wara thalatha, kullu wujud rabbahu alwirasa, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'da wannan min mawarith sabab. Dalilai guda uku ɗin ke sa a ci gado, a ciki akwai wala'i. To kaga sai suka sa su riƙe wannan wala'i, sai manzo Allah ce a'a ki sayi ta ki sharɗanta muku wala'in naki. Sannan sai ya ƙara da cewa innamal wala'u liman a'taka. Wani ki yana tabbata ne ga wanda shi yantar da bawa. Sai ya ku za ku sayar da bawa, wani ya sayi shi, shi wanda ya saya ya yantar, sannan sai ku ce wala'in naku ne ku da kuma sayar da shi. Ai wanda ya yantar shi ne yake da wala'i ba ku ba, shine ma'anar innamal wala'u liman a'taka. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الولاء لحمة كلحمة النسب لا يباع ولا يوهب. Kaga Allah ce alwala'u luhmatun ka luhmatin nasabi. Abin da ake nufi da luhma ai qaraba, qarabatun ka qarabatin nasabi. Wato wala'i dangantaka ce kamar dangantakar jini. La yuba'u, ba a sayar da wala'i. An gane ko? Wala yuhabu, sannan ba a bayar da shi kyauta. Ma'ana lokacin da ka mallaki bawa sai ka yantar da shi, yantarwar ta baka wala'i. An gane ko? Tunda yantarwar ta baka wala'i, to kai kuma daga baya ba za ka ce wala'in nan na wala ba wani shi ba, ko ba za ka ce wani zo ka sayi wala'i na ba. Shine la yuba'u wala yuhabu. Wannan hadisi rawahu Shafi'i wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim wa asluhu fi sahihayn bi ghairi hadha al-lafz. Asalin hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, sai lafazin ya kawo man da wannan. Na'am.
Da tambaya ta ila ana kamar da mutum yana da baiwa da
Mutum ne?
kamar da mutum yake da iko shiga da baiwa kuma masu ba ta
Idan aka ce mutum ya mallaki baiwa zai sadaka da ita, duk ne ko kafira ko mummuna ba abu ba ne.
Ya
Eh? Kamar ya?
za ka samu haihuwa
Eh.
da za ka samu kuma bayan
Sun zama bayi. Ba su zama bayi ba. Baya ya'yanka da lokacin da ta mutu, da a ce auren ta kai
Ba ta kafa kai da ita ba, baiwar wani ka aura, to ƴaƴanta bayi ne. Ka gane akwai bambanci. Na'am. Ta zama Ummul walad ba bayanin ko cikin babu na gaba. Sai ba ne sulhun fara da maka ba. Na'am.
Idan aka mallaka mutum bawa ɗaya, to sai ɗaya ya haifa ranar da ya zamo wanda ya mata izini kuma wani ya yi gida kamar ke kira masa a matsayin hakkin ɗani ko kuma.
Zai zo nan gaba. Babul mudabbar wal mukatab wa Ummul walad. Babu na gaba, babu na al mudabbar. Dai kenan, wal mukatab da al mukatab. Biyu kenan, wa Ummul walad da kuma Ummul walad. Me yana hukunce hukuncen waɗannan nau'ikan mutane guda uku? Al mudabbar bawa wanda ubangidansa ya ce masa kai ɗa ne in na mutu. Daga ranar da na mutu ka zama ɗa, shi ne bawa al mudabbar. Shi ne aka ce ba shi irin bawa irinsa. Me shi yancinsa? Yanzu ina son rayuwar ubangidansa ko ina son mutum? Shi ne bawa al-mudabbar. Wannan ya halatta cikin mutunci ka ce da bawanka daga nan har sai a cikin rayuwa ta ko bawa ne, amma da zaran ya mutu ka zama da. To da ka mutu shi ya zama da, ba zai shiga cikin kayan gado a raba magada ba, zai shiga ba. Wannan shine al-mudabbar. Daga nan sai al-mukatab. Al-mukatab shine bawa da aka rubuta masa fansa. Ubangidansa ya ce kawo kaza ka fanci kanka. Kullum ka kawo kaza, ko duk bayan sati ɗaya, ko duk wata, ko duk shekara, daga nan har ka fanci kanka. To shine al-mukatab cikin bayi, me hukuncin sa? Daga nan sai Ummul walad. Ummul walad ita ce baiwa da kuke da ita kai sadaka da ita. Da kai sadaka da ita sai ta sami ciki har ta haihu. To irin wannan baiwar ba su halatta daga baya ka sayar da ita wa wani. Ko ba za ka yi kyautar ta ga wani ba. Tana nan sunan ta baiwar ka, tana mutuwa kuma ta zama ɗaya. Ta fitar da bauta, ita ce Ummul walad. An gane ko? Lokacin da kuke da ɗaya da baiwa sai kai sadaka da ita ta samu ciki ta zama Ummul walad. Da an ce Ummul walad a harshen shari'a ana nufin wannan. Kun gane ko? Baiwa da ubangidanta ya samu da ita har ta samu juna ko har ta haihu, kace har ta haihu. To shi kenan ba da yancin daga baya zai ce zai sayar da ita. Tana nan dai bauta ba bai wace ita in yana dare da zarar ya mutu ta riga ta zama ya. Sawa'un musulma ce ko kirista ce ko yahudiya ce. An gane ko? عن جابر رضي الله عنه أن رجلا من الأنصار أعتق غلاما له عن دبر ولم يكن له مال غيره، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: من يشتريه مني؟ فاشتراه نعيم بن عبد الله ب800 درهم، متفق عليه. وفي لفظ للبخاري: فاحتاج، وفي رواية للنسائي، وكان عليه دين فباعه ب800 درهم فأعطاه وقال: اقض دينك. Wannan hadisi an karɓo daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kare da gare shi, ya ce anna rajulan min al-ansari, wani mutum cikin mutanen Madina, a ataka gulaman lahu, ya yantar da bawansa an duburin, yanzu yin na inna mutu ka zama da, ba wai nan take yantar da shi ba, a ya mai da shi mudabbar, shine an duburin. ولم يكن له مال غيره، بعد وتدوك السيف، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم، ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فولا labari yake ga annabi, فقال sai manzon Allah ce: man yashtari minni, wa zai sayi shi? فاشتراه نعيم بن عبد الله ب800 درهم. Sai Nu'aym ibn Abdullah ya saye shi wato dirhami 600, 800. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rubuta. Wa fi lafzin lil Bukhari, a wani riwaya ta Bukhari, fahtaja, bayan ya ce da kai bawa na ne a yanzu, amma in na mutu ka zama ɗa, sai ko buƙata ta kama shi, sai yana so ya yantar da shi, a yana so ya sayar da shi, ya halatta ya sayar ko ba halatta ba? Eh, ya halatta, tunda buƙatar da ta same shi ne ta sa ya rasa yadda zai. Sai manzo Allah ce: man yashru minni, kai wa zai so bawa? Dan yi nuna masa halaccin sayarwar in zai na wani kokonto. Na yi bin Abdullahi ya so wani dirhami 800 zai wa mutumin kuɗi, kai bukatunka. An gane ko? Wa fi riwayatin Nasa'i: wa kana alaihi daynun, sai ya kasance akwai bashi akan wannan mutum, bayan ya ce da bawansa in ya mutu ka zama ɗa, to kuma yanzu ga bashi akan sa, ga bukatu a kansa, yaya zai sai ko ba zai sayar ba? Fa ba'ahu bi 800 dirhamin, sai ya sayar da shi, manzo Allah ya sayar da shi dirhami 800 da Nu'aym bin Abdullah. Fa atahu, ya bai wannan mutumin, wa qala, ya ce da shi: ikri Zainab, zaka biya bashin ka.
Wato kenan kaga wannan bawan garari ya same shi, inda mutumin ya mutu ba ya same shi, to amma yanzu talauci ya kama shi da shi kuma bai riga ya mutu ba, kaga har yanzu bawa ne, tunda ko yanzu yana mallaka sa aina zama ya tasarrufi. Da haka sai maza Allah ya sayar masa da shi, ya ba su garanti zai ka saukar gaban ka. Na'am, alaikum salam.
A cikin shi ne gare shi kuma ya saka kusa ya za a raba su kuma ga ɗan kasa.
In ce shi dai shi kuma ya mutu kuma ga magada, ba za a ce gaba ɗaya wannan bawa a lokacin nan ba zai yi ya zama an yantar da su gaba ɗaya ba. Ba zai yi ba.
Dabba.
Ya ga duk da mudabbar ne ba shi kaɗai ba su dukiya ba, lam yakun lahu ma da zuru. Tun da bai yancin zai samu ne bayan mutuwarsa, haka gado ma na tabbata, suna tabbatuwa ne gaba ɗaya bayan mutuwa. أخرجه أبو داود بإسناد أبو كرم من باقي. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: المكاتب عبد ما بقي عليه من مكاتبته درهم. حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce al-mukatabu abdun, wanda aka rubuta masa fansa aka ce kawo ka za ka fanshi kanka, bawa ne shi har yanzu. Ma baqiya alaihi mukatabatu dirhamun, matakar akwai abin da ya saura a kansa bai biya ba, ko da dirhami ɗaya ne. A ce an rubuta masa dirhami 100, ya ba da 98, saura dirhami ɗaya zai bari ya zama ba ya zama ne da in bai biya ba har yanzu sunan shi bawa. Ma'ana akwai ɓangare na bauta a tattare da shi, duk da cewa gaba ɗayansa ba bawa ba ne, wani sashi yana da yanci, amma har yanzu akwai ɓangare na bauta tattare da shi har sai lokacin da ya biya abin da ke kansa gaba ɗaya. Na'am. Ba kai saka fata ba. Ba kai saka fata ba. Ha? To idan ka fata sai ka yawa da wannan kuɗin kenan da ya baka. Ya zama zalunci kenan. Ba ko ba zai yawa. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud bi isnad hasan wa asluhu inda Ahmad wa thalatha wa sahahahu al-Hakim. Malam ya lamba da kace ce qala Tirmidhi gharibun wa qala al-Mundhiri qala ash-Shafi'i lam ajid ahadan rawa hadha 'an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam illa Amr ibn al-'As wa ala hadha futiya al-muftin. Shi Imam Shafi'i ya ce bai san wani wanda ya rawaito wannan hadisi ba sai Amr ibn al-As, amma dai akan wani abin da hadisi ya nuna haka fatawar duk masu fatawa take. A taƙaice dai hadisi ne sahihi. Kasancewa ba wanda ya rawaito shi Amr ibn al-As bai nuna cewa ba sahihi ba ne ba, sahihi ne. وعن أم سلمة رضي الله عنها قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا كان لإحدى كن مكاتب وكان عنده ما يؤدي فلتحتجب منه. Manzo Allah ce idan ɗaya daga cikin ku tana da bawa mukatab wa kana indahu ma yu'addi, yana da abin da ya bayar da sai kan ta yanki, falta ta minhu, to sai ta zama ta sanya hijabi tsakanin ta da shi. Dan daga lokacin da ya fara biyan wani abu, ko da bai ƙara biya ba, ya fara samun wani ɓangare na yanki. In da ya halatta ya zo ganta ba hijabi, yanzu ya fara sanya hijabi, bai halatta ya ganta ba hijabi ba, dan ya zama mutum ya ajnabi ga barinta, ya zama mutum na ajnabi anha. Malam ya sallama da gafa yake huwa min riwayat Nabhan mukatabu Ummu Salma, wato wannan riwaya ne na Nabhan wanda yake bawa ne mukatab na Ummu Salma. Qala Shafi'i: lam ahfaz an Sufyan anna az-Zuhri sami'ahu min Nabhan. Yace ne dai ban haddace ba cewa Sufyan ya ce Zuhri ya haddace wannan hadisi daga Nabhan. Wa lam ara man raditu min ahli hadisi yuthbitu wahidan minhuma. Ban samu wani cikin wanda na amince ne kuma cikin malaman hadisi wanda ya tabbatar min ɗaya daga cikin su. Ya'ani hada yana nufin shi wannan hadisin wa hadisi Amr ibn Shu'aib da hadisin Amr ibn Shu'aib. An gane ku? وقد يجب أن يكون أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان أمرها بالإجابة من مكاتبها إذا كان عنده ما يؤدي على ما أعظم الله به أزواج النبي صلى الله عليه وسلم وأمهات المؤمنين وخصه النبي. Ta iya yiwuwa kadai annabi ya umarce ta da ta yi hijabi ba dan komai ba, dan saboda in dai ya fara biyan wani abu daga cikin abin da ke kansa na haƙƙi, to bai kamata kuma a ce yana bayyana ga matan annabi ba saboda matsayin su. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يعد المكاتب بقدر ما عتق منه دية الحر وبقدر ما رق منه دية العبد. باوى مكاتب an rubuta masa fansa, ya fara biyan fansa bai gama biya gaba ɗaya ba.
Sai ya kisan kai. To ya zai yi? Kaga shi ba ɗa ba ne gaba ɗaya da kuma bawa ba ne ba. To shi na fita tun da ya fara biyan wani abu ya zama rabin sa bawa rabin sa ɗa. In mun kalli ɓangaren rabin bautar rabin kasancewa sa ɗa sai ya biya biya ta rabin ɗa. A ɗaya ɓangaren na bauta sai ya biya biya ta rabin bawa. Ina fata mai ba. Tunda biya sukan samu man tsakanin biyar ɗa da kuma biyar bawa. Shi yanzu ba ɗa ba ne da lantana biya biyar ba, ba kuma bawa ba ne da lantana a biya biyar bawa. To saboda haka sai a kalli ɓangaren sa. Ɓangaren kasancewar sa ɗa ya biya biyar rabin ɗa. Bangaren kasancewar sa bawa ya biya biyar rabin ɗa. Shi ne bi kadar ma a wato ya Abdul mukatabu, wato shi bawa mukatabu zai biya fansa bi kadar ma a saka minhu gwargwadon abin da ya yantu daga gare shi biyar muhurri biya ta ɗa wa bi kadar ma rabka minhu biyatul abdi. Wato ba wai shi in yi kisa ba kai nake ba in an kashe shi, yana an kashe shi ba shi da yi kisa ba idan an kashe shi, kun gane ko bawa mukatar sai wani ya ta'adda ya kashe shi, to wanda ya kashe shi zai biya biya ne ta ɗa ko zai biya biya ta bawa? Shi ne zai biya rabin biyar ɗa da kuma rabin biyar bawa. Ina ba kun fahimta. Yace ma'ana yu'addi aytu yukhadhu diyatuhu, da a karɓi diyarsa. Wa qad saka Ibn al-Qayyim fi Tahdhib as-Sunan, wato lamba da gasa kenan ko Ibn al-Qayyim ya koro wannan hadisi cikin littafin Tahdhib as-Sunan min idatu turuqin, ta hanyar idatu turuqin, ta hanyoyi daban-daban, marfu'an wa mawqufan wa musnadan wa mursala. Thumma qala, amma Ibn al-Qayyim shi bayan ya kawo wannan hadisi sai ya ce wa li hadha al-ittirab, saboda kasancewar wannan hadisi ya zanto muttarib. Hadisin mutarib shi ne ya zo bayan yayi daban-daban ba ka irin da ɗaya hanyar akan ɗaya, kuma lafazan wannan yana warware wancan, wannan yana warware wancan, hadisi mutarib kenan. Yace wa da hada ittirabi, saboda wannan ittirabi da ke cikin hadisi rashin tabbas, taraka al-Imam Ahmad al-qawl bihi, ba ka Imam Ahmad ba da fatawa da wannan hadisi. Fa innahu tu'ila anhu, an tambaye shi ya ce fa kana sai ana azhabu ila hadisi Barira, ni kan ina bayar da fatawa ne da hadisin Barira, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam amara bi shira'iha, yani annaha ala dhikri hatta amara bi shira'iha. Ba shi bai wato mukata ba ta fara biyan wani abu a wurin iyayenta amma ba ta kammala biya ba, sai aka umarta Aisha ta sayo ta. Tunda ko aka ce a sayo ta kenan an mu'amalance ta a matsayin gaba ɗayanta ne take baiwa ce, ba za a ce rabin ta ya rabin ta baiwa ba. Shi ma Muhammad aka yi take saboda shi hadisin da wurin wannan hadisin bai tabbata ba. Ibn Qayyim kuma ya bi wannan abin da Imam Ahmad ya faɗa kan cewa hadisi ne mutsari. Amma hadisin al-Imam al-Muntaqa ya kawo shi a cikin littafin al-Imam Ibn Jarud ya kawo shi cikin littafin sa al-Muntaqa. Abu Ishaq al-Huwaini ya yi hadisin dirasa mai kyau, ya fita da shi cewa hadisi ne sahihi. Ya kawo shi a jerin hadisi na 482. Amma sai dai shi lafazin da ya kawo ba lafazin da ke nan ba ne. Shi lafazin da ke kan kawai anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qada fi diyati al-mukatabi idza qutila ay yu'adda bi qadri ma ataqa minhu diyat al-hurr. Manzo Allah ya zartar dangane da diyar bawa mukatabi idan an kashe shi. An gane ko? To wanda zai bayar da diya zai bayar da diya ta rabin ba ta rabin ɗa. Haka lafazin yake a wancan wurin. Wato kaga lafazin ya dan kawo wannan wurin bai kawo da kuma diyar rabin bawa ba. Wannan lafazin da na kawo muku da wannan shi tabbatacce ne ko saka babu ingantacce ne cewa bawa buƙata idan an kashe shi wanda ya kashe shi zai biya biya ta ne ta rabin ɗa. A nan magana ta tsaya. Amma Abdullahi da Abbas ya kara bayani ya ce la yuqamu ala al-mukatab illa hadd al-mamluki. Amma da ake mukatab ɗin nan zai yi laifi fa, irin laifin da ake yin haddi. Abdullahi da Abbas ya ce ba za a tsayar masa da haddi na ɗaya ba, sai a tsayar masa da haddi na bayi. Wannan da a cikin wata riwaya wadda al-Imam Ibn Jarir ya kawo cikin littafin al-Muntaqa. Kun gane ko ba gane ba? Ba su sai ba, ba su sai ba. Bawa da ubangidan ya rubuta masa fansa, ita ta kawo ka baka fansa kanka, sai ya fara biya. Misali zai kawo dirhami 100 ya fanshi kansa, ya ba da dirhami 50 saura 50, ko ya ba da 60 saura 40. Irin wannan bawan sai wani ya kashe shi. Wancan wanda ya kashe wannan bawan Idan ba ɗa ya kashe, kaga zai biya diya cikakkiya faɗa. Inda bawa ne kuma zai biya biyar bawa. To sai ya kashe wani mutum wanda rabin sa ɗa, rabin sa bawa. To sai wannan nassin hadisi da muka karanta yanzu, an gane ko, yake zai biya diya ne faɗa. Wanda na kawo mana ba wanda yake cikin riwayar da sanin ta Bulugul Maram ba. Shi hadisin da ke nan cikin riwayar Bulugul Maram, abin da yake, idan an kalli ɓangaren yanki sai a biya diya ta rabin ɗa, in an kalli ɓangaren bauta sai a biya diya ta rabin bawa. Kaga kuɗi biyu ba a haɗawa mai shi kenan. To rabin bawa da rabin ɗa za a haɗa sai a baiwa mai. Amma wannan hadisin da muka kawo, wanda Imam Ibn al-Jarid ya kawo cikin littafin Al-Muntaka, Abu Ishaq al-Huwaini inganta shi, wato shi abin da yake cewa za a biya diya ne ta ne ta ɗa cikakke. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine bayani. Sannan Abdullahi da Abbas shi kuma ya ƙara da cewa inda bawan nan wanda yake buƙatar zai yi laifi irin na yin haddi, yake ba wani haddi za a tsayar masa sai haddi irin na bayi, ba za a tsayar masa da haddi irin na da ba. Amma wannan magana suka Abdullahi da Abbas, ba wai ya ce manzon Allah ya ce ba. Kun fahimta? To suna abin da nake son isa
Ana hadisin ba mai ƙarfafa hadisin ba mai ƙarfafa cewa ko da dirhami ɗaya ne zai je to da wannan.
ban da Hadisin baya wanne kake nufi kenan? Hadisin Amr bin Shu'aib da yake al-mukataba Abdullah da ka alaihi min mukatabihi dirhamun. Yana daga cikin abin da yasa Ibn al-Qayyim ke ne yake rikici akan wannan, cewa yana ganin cewa hadisin akwai ittirabi a cikin. Amma ni yanzu ta fuskar riwaya kowanne ingantacce ne a wurina. Ina fata an fahimta. Kowanne hanyar da nabi na tabbatar da malamai sai ingantacce, sakamakon na ƙarshe akan hadisi ingantacce ne, ya rage fiqhin kowanne hadisi. Kuma ka iya cewa hadisin wancan na Amr bin Shu'aib ana duba inganci, Abdul ma da kabi makatibi dirhamun. Manzo Allah ya fuskantar da wannan kitabi zuwa ga shi bawan dan kare ɗauka tunda na biya dirhami 99 sauran ɗaya ne ban biya ba, ya gudu kuma ya je yi shinkafin cewa zai ne. Manzo Allah ta mutu ko dirhami ko da ɗaya ne ya kai sabon sunan jama'a, ba za a maka mu'amala ta bayi ba. In kai ne kana ba a yi maka mu'amala ta bayi. Amma wanda ya zo masa ta'addanci fa, shi kuma wannan daban. Shi ne wannan hadisin yake zai biya biya ne kaza, duba da abin da ya bayar, ya ce ya bayar da wani ɓangare kenan abin da dinsa. Shi wannan hadisin na ƙarshen nan yana mu'amalantarwa mai mallakar wannan buƙata. Shi wancan hadisin na Amr bin Shu'aib shi kuma yana mu'amalantarwa shi bawan kansa. Wallahu a'lam. Wannan shine iya fitar abin da ya bayyana gare ni. An gane ko? Wanda yake da wani bahasi kuma zai iya kara ba ina nufin mun zo ƙarshen babin ba ne mana. Ina nufin dangane da wannan matsalar dai.
Ana saba da
وعن عمرو بن الحارث أخي جويرة، haka ne ko Juwaira ko Juwairiya? Kun tsaya da mutum ne. Juwairiya shi ne budurwa. وعن عمرو بن الحارث أخي جويرية أم المؤمنين رضي الله عنها. An karɓo daga Amr bin al-Harith dan uwan Juwairiya ummul mu'minin, Allah ya kare da gare. قال يتي ما ترك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عند موته درهما ولا دينارا ولا عبدا ولا أمة ولا شيئا إلا بغلته البيضاء وسلاحه وأرضا جعلها صدقة. رواه البخاري. An karɓo daga Amr bin al-Harith dan uwan Juwairiya ya ce ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inda mautu dirham, ya ce lokacin da manzon Allah ya mutu ko dirhami ɗaya bai bari ba, wala dinaran ko dinari ɗaya, wala abdan ko bawa ɗaya, wala amatan ko baiwa ɗaya, wala shay'an ko wani abu, illa baglatahu al-bayda, sai sabuwar safara, wato ta Masar rakumi fara, wa silahahu da makaminsa na jihadi, wa ardan ja'alaha sadaqa, da kuma wata makekiyar gona da ita da yake da ita, ita ma ya riga ya ba da ita sadaka da ba tun kafin ya kai da mutuwa, ya mai da ita wakafi ga abuna usabi sallallahu alaihi wa sallam. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito. Dan manzo Allah ba taɓa samun waɗancan ba, duk ya same su, amma ya yi sadaka da su.
Saboda abin da zuwa nan sai iyaye ya hannu wannan su. Wato irin abin da waye musulmi ne yake dangane da shi ba wanda yake da mai sifar cikin mutane sai manzon Allah. Da yake ala fama yastaqirru al-malu fi yadihi wa kayfa tumsiku ma'an kullatin jabali. Yace wa ala ɗauka kowa yayi da ya ɗauka ya kai sama fama yastaqirru al-malu fi yadihi, sai kasance dukiya ba ta iya zama a hannunsa. Kila kai mamaki sai kuma dan mutum ya samu ɗaukaka sai dukiya ta zama a hannunsa, sai ya kafa maka hujja kan yawan haka, ya ce wa kayfa tumsiku ma'an kullatin jabali, ya kololon dutse za su riƙe ruwa sai dai ya hauka yi. To ya babban mutum mai kima mai daraja zai riƙe kuɗi, sai dai in sun samu sai su yi hannun talakawa kowa ya samu ba. Isa Abdullahi da ganin cewa kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar iska ce. Ya fi iska kyauta, ku duba iska da suke koro girgije girgije gidan da ruwa. Da tsuntsaye da kwari da bil adama da dabbobi kowa ya rayu sanadiyyar ruwan nan. Manzon Allah ya fi wannan iskar kyauta sallallahu alaihi wa sallam. Ko da wata mace ma abin da ya fata mace kenan. Da ta je wurin mutane su ce na zo daga wurin mutumin da yake kyautar da za a ji wurin talauci. Manzo Allah ne wannan kyautar sallallahu alaihi wasallam. Shi ta gaba komai ba a duniya. Wa ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Irin wannan hadisi ne daga cikin hadisan da muka kafa wa wadansu sufaye hujja. Kasan kullum sufaye suna cewa sun kawo zuwa annabi. Sai wani sufi ya mutu akan za ka samu miliyan 40. Wannan mutum lokacin zaman Buhari miliyan 40 suna kwance a ƙasa. Ga waɗansu daga cikin makwabtansa da wanda suke riƙe masa takalma idan zai shiga masallaci in ya fito su sa masa suna kwana da yunwa. Amma an yi magana su ne jikokin annabi, su ne ahlul lahi. To in dai daga cikin jikokin annabi ne ba sai ne koyi da kakanku ba. Haka wurin yake idan tafarta bi aba innahum sharafun kullu sadaqta walakin bi isa ma walad. Idan kai alfahari da jikoki masu kima da daraja sai mutum sadaqta kai gaskiya, jikokin ka suna da kima da daraja, amma tun da wanda suka hauka din kai ba kana da kima ko daraja. Wa alaikum salam. Bajira. Mahallin shahid cewa ya halatta a mallaki waɗannan ababai, ko manzon Allah ya mallake su amma ko bai mutu ya bar su ba. Wato sai nuna fallar ƴantar da bawa din. Ka fahimta? Sai nuna fallar ƴantarwa kenan a taƙaice. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أيما أمة ولدت من سيدها فهو حرة بعد موته. Manzo Allah ce dukkan wata baiwa da ta haihu daga wurin ubangidanta ya zo ya sadaka da ita ta haihu ta yi hurratu ba da mutu. To ita ta zama ɗaya bayan mutuwarsa. Wannan hadisi ne daga cikin hadisin da yake kafa hujja da shi kanta ita ummul walad. Wato ba a sayar da ita, ba a bayar da ita kyauta. Ma'ana duk baiwa da mutum ya sadaka da ita ta haihu shikenan ba da yancin bayar da ita ko sayar da ita, da yaran ya mutu kuma ta zama ya kenan. أخرجه ابن ماجه والحاكم بإسناد ضعيف كده حديث ضعيف. ورجح جماعة وقفه على عمر رضي الله عنه. Da yawa wajen daga cikin malaman hadisi sun ce mawqufi ne maganar Umar sai ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Gaskiya wannan hadisin da yake ne. An gane ko? Amma abin da malamai suke kafa hujja da shi cikin hujjoji na Ummul Walad shine baiwar manzon Allah da yayi sadaka da ita Mariya al-Qibtiyya. An gane ko? Manzon Allah ya yi sadaka da ita, in ta wuce Ibrahim. Kuma lallai manzon Allah ya riga ta mutuwa. Bai ta da mutu da lokacin Umar dan Khattab, lokacin halifancin sa. Kuma kowa ya dace bayan mutuwar Annabi ta riga ta sami yanki. To da wannan ake kafa hujja da shi don da hukuncin Ummul Walad. Wallahu a'lam. Wa an Sa'd ibn Hunayf radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala man a'ana mujahidan fi sabilillah aw ghariman fi usratihi aw mukatiban fi raqabatihi adallahu Allah yawma la dhilla illa dhilluhu. Dukkan mutumin da yake da mujahidi da ya fita yaki, ka taimake shi wajen abincin gidansa, ciyar da iyalinsa, ko makamin yakinsa, ko guzuri a wajen yaki, aw ghariman fi usratihi, ko ka taimaki mutumin da bashi yake kansa fi usratihi cikin tsananin da ya samu kansa da kuncin da ya samu kansa, aw mukataban fi raqabatihi, ko bawan da aka rubuta masa fansa ka taimake shi don ya samu abin da zai biya, wanda duk ya haka adallahu Allah yawma la dhilla illa dhilluhu, Allah zai masa inuwa ranar da babu inuwa sai inuwarsa.
Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi wa sahahahu al-Hakim, Hakim ya ce hadisi ne sahihi. A iyakacin bincike hadisi ne da yake. Dan ka duba cikin silsilatul ahadith da'ifa al-mawdu'a jerin hadisi na 4555, Sheikh Nasir bin Albani ya dogon bayani a kansa, da kuma da ibn Jami' hadisi na 5447, haka cikin da'if targhib da sahih. Kasancewar hadisin a wannan jerin a haka yadda jumlolin ke ciki, jumla bayan jumla, man a'ana mujahidan dai ga nabi sallallahu aw ghariman fi usratihi aw mukataban fi raqabatihi, mun ce da'ifi ne baya hana kowane ɗaya daga cikin waɗannan al'amura guda uku, taimakon mujahidi, taimakon wanda bashi ke kansa, taimakon kowanne ya zanto yana da lada, yana da falla ta hanyar waɗansu hadisan daban ko wani dalilan daban. Manzo Allah ce man khallafa mujahidan fi ahlihi bi khairin faqad fafa. Dukkan mutumin da wani ya tafi yaki, kai kuma sai ka kulan masa da iyalinsa, shi da sha da sutura da magani da waɗansu ababai, hukuncin ta kamar ka tafi yaki ne. Kaga wannan hadisi ya nuna kallon wanda ya taimaka mujahidi kenan. An gane ko? Sannan kuma wanda ba su yi kansa, ka kai masa haƙuri ko ka taimaka masa ko ka wannan hadisan ka suna nan da yawan gaske wani cikin wata haka. Ko da kuma alqur'ani Allah ta wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. In mutum yana cikin tsanani kun ba shi bashi lokacin biya yayi ba da halin biya, Allah ya sa sake bashi wadansu lokacin da gaba, a ce an ƙara ma watanni, an ƙara ma wata uku, kuma kar ko kwabo ya karu, an ƙara bashi, an ƙara masa lokaci ba wani abu ya karu ba ba. Amma inda za ku ce jikanin ya zama gaba da shi yafi. Maza Allah ya ba da labarin wani mutum cikin mutanen da hadisi yana cikin Sahih Bukhari, wanda shi a ƙarshen kowace shekara sai kira yaransa akwai da kasuwa rajista, mutum ne dan kasuwa, sai a dinga cikin rajista ba muke bi ba sai ana bin wani da wani da wani da wani, sai a kira wasu, wani ana bin ka bashi kaza, eh kana da shi, eh gashi, sai a karɓa. Wani ana bin kaza, kana da shi, gaskiya ina da rabi ba ni rabi, kawo rabi, sai a karɓa. Wani ana bin kana da shi, to gaskiya ba ni da kokobo. Da wanda aka karɓi rabin da wanda ba da kokobo, to duk ku guna yake ne. Shi ma da ya mutu sai Allah ya turo mala'iku su ba shi labarin, saboda abincin da yake shi ma an yafe masa. Shi ma an yafe masa shi ma hadisin da cikin Sahih Bukhari kaga shi ma ma'ana ko na hadisin da inganta za a nuna waɗannan ababen a daidaikun su ba su da falala. An gane ku? Sai kuma mun yi kace shi ke na a wani kafin zuwa kamar shi wannan kan abin da makaranta yau wajen yantar da bawa ya wadatar a kansa. Sai mu dafa haka abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Kamar yadda muka ce a lokaci na gaba da za mu dawo, babin da ke gaba tun da shi ba babu ne na hukunta hukunta ba, ba a da tsawo sosai, wa'azi ne, fadakarwa ne haka. Saboda haka insha Allah a wancan zuwan za mu sauke Bulugul Maram, kuma a wannan lokaci kafin mu rabu za mu tantance littafin da ya kamata mu sa a madadin sa insha Allah ta'ala. Al-Bidayatu wan Nihaya, littafin Bidaya ne ha an ba wani sanar an nasira ne wani jirgin bakwai ba sai ne shekara nawa mai magana. Allah ya taimaka mana. Ala kulli halin da za a sai ka riƙe tambayar ka kira sallar kuma. Ina kan ko.
Assalamu alaikum. Misali, idan mutum na da mata fiye da guda, shin me ake nufi da yin adalci wajen yi masu rabon kwana? Ana nufin idan ya sadu da wata daga cikin matan a yayin zamansa da ita, wajibi ne ya sadu da sauran matan a dukkan tsawon kwanakin zamansa da su da sauran matan, ko da baya da bukatan saduwa a daidai wannan lokaci.
Abin da yake nufi shine raba kwana. Idan ka baiwa wannan kwana zai fara tun daga maghrib har rana ta fito. Kwanan ta ne to yakan ma a baka wannan kwanan a haka. Amma maganar saduwa ba lallai ba ne ya zanto mutum ya daidaita kowane ɗaki daidai wa daida. Saboda sha'awar mutum takan sa bamban daga lokaci zuwa lokaci, su ma kansu matan kuma sha'awar su daban-daban. Don haka wannan ba a kayyade wa mutum. Matukar abin da zai ba wanda zai ba ne da nufin zalunci, dan wani idan ya zo ba kayyade masa wannan ba, to kwanan wanda zai iya zuwa har kwana 7 sai mai da ɗakin ta ɗakin barci da fara ƙarfi lokacin da zai ɗakin wanda yake sha'awa shi kenan nan zai biya bukatarsa. To kaga wannan kuma idan mutum ya wannan zaluncin Allah na ganin sa, ya kamata mutum ya kiyaye.
Wani ƙarin bayani game da aiki a banki.
Ko da CBN ko kuma bankin da ake hadawa da riba da wanda bai da riba kamar Habib Bank, saboda wasu malamai na ba da fatawar cewa wai lalura ne, saboda idan ba mu yi ba to kafirai za su mamaye aiki.
Wallahi ban san me zan ce ba game da wannan. Na har na gaji da baba fatawa game da aikin banki. Ya fita abin da na faɗa a da shi ne nake akai har yanzu, ban canza wani sabo ba. Na'am.
Malam, dangane da masharaka, wato alayya, shin kasa da mutum bakwai ko fiye za su iya haɗuwa su yi lahiya?
Kana nufin taɓu su sai sa guda ko kuma raƙumi guda? Idan ba su kai masa ba halatta. Kamar mutum da ya faɗi su sai raƙumi guda ya zama ƙarin falala da ƙarin lada a kan. Amma in sun wuce bakwai bai halatta ba. Dole zan ko bakwai ne zuwa abin da ya kasa. Na'am.
Ya matsayin fitsari a tsaye a addinin musulunci?
Ba komai.
Malam, ina son ƙarin bayani akan cuɗanyan maza da mata, yaushe take zama haramun?
A koyaushe in ba wata larura wadda tafi ƙarfin ka ba. Larura tafi ƙarfin ka, je garin da su ba sa ganin laifin ka kuɗi maza da mata, kuma waɗansu harkoki sun kama ka da ko na sayayya ko na aiki, babu yadda ka iya wannan. Za ka kauce wa dukkan wani turmunci da cunkoso na inda mata suke iyakacin ikon ka, fata kullaha masu kasu.
Me yasa ake raba tsakanin sura da basmala a cikin sallah, alhali kuwa an saukar da su tare?
Kamar ya ake rabewa? Ba wanda yake a raba su, ba wanda yake a raba su. Matuƙar za ka karanta sura daga farkon ta, dole ka karanta basmala, ko a cikin sallah ko a wajen sallah, domin dukkan sura daga cikin surorin Alqur'ani sun fara da basmala in banda suratul Tauba. Sai dai idan kana cikin sallah, sunna ce ne a karanta basmala a sirrance ko da karatun bayyana kake yi. Na'am.
Ina son min ƙarin bayani game da huduba idan an haifi yaro, yanda sunna ya tabbatar.
Wallahi galibin da hadisan huduban nan da ita ne. Akwai hadisin da yake nuna kiran sallah a kunnen dama ya kama a kunnen hagu, da ifi ne. Akwai wanda yake maganar kiran sallah kadai a kunnen dama banda kunnen hagu. Shi malamai suke saɓani, wajen sun da ifan ta, wajen sun inganta shi. Amma dai bincike na ƙarshe ne dai da na kai gare shi, wannan hadisin shi kanshi bai sha ba, hadisi ne da'i a gaskiya. Wallahi duk ba su da asali. Imam Nawawi ya kawo cikin littafin al-Azkar, akwai Sahih al-Azkar wanda Salim ibn Eid al-Hilali wato ya tace hadisan ya musu dirasa mai kyau. Shi ma sakamakon da ya fita da shi kenan kan wannan hadisin da yake ne.
Malam, wai haka ne duk wanda ya mutu ranar gobe kiyama sai ya bi ta cikin wuta?
To mas'ala ce ta saɓani da malaman tafsiri suka yi dangane da fasara faɗin Allah ta'ala wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Thumma Allah ta wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku face sai ya gangara mata ita wutar jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hukunci ne da ya zama tabbatacce a wurin Ubangijinka, kowane ɗaya daga cikin ku sai ya gangara wa wutar jahannama. Amma Allah ce sunna munajjil ladina taqaw, sannan da ƙarshe mu tsamar da waɗanda suka yi takawa, wa nazaru zalimin fiha jisiya, mu bar azzalimai a cikin ta suna gurfane. To wannan ayar, kalman alwurud illa wariduha, ita ce malamai suka yi saɓani wajen fasarta. Wajen ce alwurud ala shay bi ma'ana al-israfu alayhi, kusantar abu ko bi ta kusa da shi, ba wai shiga cikin sa bai ne. An gane ko? Da Ubangiji ta ala ce walamma tawajjaha tilqa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa'a sabil walamma warada ma'a Madyana wajada alayhi ummatan min an-nas yasqun. Kisra Annabi Musa alayhi salam. Walamma warada ma'a Madyana, lafazin warada a nan ba nufin shiga. A walamma warada ma'a Madyana lamma qaraba ma'a Madyana, yayin da ya je kusa da inda mutanen Madina ke ɗiban ruwa, rijiyar da suke ɗiban ruwa, kaga ana shiga cikin ta ne. Lafazin wara da ke wajada alaihi ummatan min an-nas yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatubukuma za su kisa.
Kaga nan al-israfu ala shay shine al-wurud. Haka kuma cikin kasidar Zuhair ibn Abi Sulma yake ta bakar bukuran واستحرن بسهرة فهن ووادي الرس كاليد في الفم ولما وردنا الماء زرقا جمامه وضعنا إتي الحاضر المتخيم. ولما وردنا الماء يعني suka gangara ma inda ruwa yake, kaga ba fadawa suka ciki ba, a sun gangara haddar da ruwan. Wa bana isi al-hadir al-mutakhayyim, sai suka kafa tanti a wurin, ga tent din su ko rumfunan su ga kuma ruwa. Kaga nan al-wurud shi ma ma'ana muqarabatu shay. To malaman da suka rubuta da cewa lafazin al-wurud yana nufin muqarabatu shay, kaga nan wa in minkum illa wariduha aw ma minkum illa qarabaha. To muqarabatu nar shi ne lokacin da za a wuce akan sirati, tunda sirati wata gada ce faɗinta kamar filin gashi na gira, kai kamar kaifin takobi, wanda mutane za su wuce ta kai domin a samu shiga cikin aljanna. Manzo Allah ya bayyana waɗansu za su wuce kamar iska, waɗansu su wuce kamar tsuntsaye, waɗansu su wuce kamar ingarman doki, waɗansu su tafi kamar har walatan suna sassarfa, wani ma zai tafi da dangin jiki. Gada ta da laha kalale tana da ƙungiya, wannan ƙungiya ta ƙarfin sunna, wannan ta ƙarshen wanda zai wuce da dangin zai wuce ko ina an daddauje shi, nan ƙungiya ta sauke shi, nan ƙungiya ta sauke shi, dan ya ƙetare ya wai ya kallo ta ce Allah Allah da ya samu da gare shi, ina godiya gare shi. Da shar na shi ai ya gudu kira ka mana kowa. To kaga a nan gurin sai shine ma'anar wa in minkum illa wariduha a fasara wadansu malaman tafsiri. Ya haƙuri ya ban kare ba. Rabin tambayar ne wai sai muke ku fahimci matsalar ku. Lokacin da ake yin tambaya ya zanto ko da ba kai tambaya ba, idan ka ba da hankalin ka kila za ka fahimce ta sama da taka, kuma kila za ta amfane ka a wani lokaci ko da ba yanzu ba ka da buƙatar ta. Wadansu malamai suka ce al-wurud ma'anahu ad-dukhul, shiga cikin abu, tunda Allah ce wa in minkum illa wariduha, lallai sai kun shiga cikin ta. Suka ce domin lafazin al-wurud yana zuwa da ma'ana ad-dukhul fi shay a cikin harshen Larabci. Allah ya faɗa dangane da Fir'auna ya ce yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar fa bi'sa al-wird al-mawrud. Awradahum an-nar yani adkhalahum. Dan ba za ka ce ya bi ta kusa da wutar ya wuce wa Fir'auna kai ciki. Haka Ubangiji ta ala ce wa qataraba al-wa'd al-haq fa idha hiya shakhisatun absar alladhina kafaru wa waylana قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. واردون بمعنى داخلون. أنا magana kan kafirai aka ce innakum ma ta'buduna min dunillah, ku da abin da kuke bauta ba Allah ba, hasabu jahannam, makamin wutar jahannam ne. Da haka Allah ta fattaka nar lati yaquduha an-nas wal hijara. Al hijara goma kan da aka bauta din annabi ko mutanen da suka bauta. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Wato ainihin za ku zama ku shiga cikin ta. Kaga sai zanto in minkum illa wariduha shi ma shiga cikin ta. To kaga lafazin yana ɗaukar wannan ma'anar, yana ɗaukar wannan ma'anar in mun duka farar larabci kenan. In mun bi riwayar hadisi manzo Allah ce la yaliju an-nar, la yaliju an-nar ahadun baya tahta shajara. Dukkan mutumin da yana baya da manzon Allah bai asar Ridwan ba zai shiga wuta ba. Kaga sahabbai mutum 1400 kenan. Da Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka, ya ce la yaliju an-nar ahadun baya tahta shajara. Mas'ala ce wato mai saɓani da yawa saboda dalilan wannan dalilin da wannan dalilin kowanne yana da ƙarfi. Amma dai abin da za ka iya cewa shi ne ko da ka ɗauki wa in minkum illa wariduha, wannan yana nufin shiga wuta, wanda shi da yawa daga cikin wasu malaman tafsiri suka rinjayar, saboda suka ce shi da ke zarfiya wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimin.